Da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu, wanda cikin falalansa da ƙaddarawan shi ya ƙaddarci haɗuwanmu a wannan masallaci mai albarka mai suna Jami' Mus'ab bin Umair, wanda yake wannan anguwa mai albarka. Mun haɗu ne ba don kuma ba sai dai domin sauke wajibin da Allah ya ɗora a kanmu na yin sallan Juma'a a jam'i. Muna fatan Allah ya karɓa mana a matsayin ibada kuma ya gafarta mana kurakuranmu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, maudu'in mu a yau tana tattaunawa ne akan farkon abin da aka fara yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin shi, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari a hadisin da Imamul Bukhari ya rawaice shi daga Yahya bin Bukair, shi kuma daga Lais, shi kuma daga Uqail, shi kuma daga Ibn Shihab, daga Ummul Mu'minin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa farkon abin da aka fara yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin shi shine mafarki na gaskiya a cikin baccin shi. Ya kasance babu wani mafarki da zai gani face sai ya faru kamar wayewar alfijir. Duk abin da manzo Allah ya gani a mafarkin shi, duk abin da ya gani a cikin bacci, sai ya faru a aiwace bayan idan gari ya waye. Daga wannan lokacin da aka sanya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam san keɓanta. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana keɓance kanshi a cikin kogon Hira, sai ya rinka bauta a cikin wannan kogon na 'yan kwanaki masu adadi. Baya ga haka sai ya koma zuwa ga iyalan shi domin ya yi guziri ga zaman da yake a kogon Hira. Ya ƙara komawa zuwa ga Nana Khadija domin ya yi guziri ga kwatankwacin kwanakin da ya saba yi a cikin kogon Hira. Ana haka har sai lokacin da gaskiya ya zo ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mala'ika ya zo mishi, mala'ika Jibril. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mala'ika Jibril ya zo sai ya kaba ni, ya matse ni har sai da na kai matukan galabaita, sa'an nan ya sake ni. Sa'an nan sai mala'ika ya ce min, "Yi karatu." Sai na ce, "Ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba." Ya ce sai ya ƙara kama ni a karo na biyu, ya matse ni har sai da na kai matukan galabaita, sa'an nan ya sake ni, ya ce, "Yi karatu." Na ce, "Ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba." Ya ƙara yin mun haka a karo na uku. A karo na gaba da ya matse ni sai ya sake ni, sai ya saukar mun da ayoyi guda biyar, shine inda Allah ya ce, "Iqra, ku yi karatu, ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, ka yi karatu da sunan Allah mai girma da ɗaukaka." Wannan shine farkon abin da aka fara yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin shi a duniya na Alƙur'ani. Me aka fara umurtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi? Shine ka yi karatu. Malamai suka ce duk duniya babu abin da ya kai karatu da ilimi. Da akwai wani abu da ya fi shi, da shi za a fara yi ma manzo Allah wahayin shi. Amma da aka tashi, Allah bai ce yi sallah ba, bai ce ba da zakka ba, bai ce kai aikin haji ba, Allah bai ce ma manzo Allah ya ce la ilaha illallah ba, Allah bai koyar da shi kalmar shahada ba. Me aka fara gaya mishi shine kai karatu. Domin dukkan sallan mai sallah da zakkan mai zakka da aikin haji mai aikin haji da ibadan mai ibada, in ba ilimi to Allah ba zai karɓa ba. Da haka ne Allah ya umarce shi da ya yi karatu. Lokacin da aka saukar mishi da waɗannan ayoyin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma gida da su, zuciyan shi tana kaɗawa tana kyarma. Ya shiga wajen Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ya ce da ita, "Ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni." Ta lulluɓe shi har sai da tsoro ya tafi daga gare shi. Sa'an nan ya ba ta labarin abin da ya faru da shi a kogon Hira. Daga nan ne bayan ya gaya mata, sai yake ce mata, "Tabbas na ji makai na tsoro dangane da abin da ya faru da ni a kogon Hira." Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce, "Ina ya annabin Allah, wallahi Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba, Allah ba zai taɓar da kai ba, saboda kana da wasu ɗabi'u guda biyar."
Kai mutum ne mai sadar da zumunci, kai mutum ne wanda yake mai sadar da zumunci, kai mutum ne wanda yake mai gara ma baƙo, kai mutum ne wanda yake mai taimakon wanda bayi da shi, kai mutum ne wanda yake ƙwato ma mai haƙƙi haƙƙin shi, kai ne wanda kake tsayuwa don kare dukkan wanda aka zalunta. Da haka Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba, ya annabin rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta gaya mishi haka, sa'annan sai ta ɗauke shi suka tafi wajen Warakatu ɗan Naufal, ɗan baffan Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Ya tana zuwa sai ta ce, "Ya kai ɗan baffa na, ka saurara daga ɗan baffanka, ka ji me yake cewa." Warakatu ɗan Naufal ya ce ma manzo Allah, "Me kake gani?" Manzo Allah ya ce, ya ba shi labarin abin da yake gani a kogon Hira. Bayan ya ba shi labari, sai Warakatu ɗan Naufal ya ce, "Hadha namusul lazi nazzalallahu ala Musa." Wannan shine mala'ikan da Allah ya saukar da shi ga Annabi Musa, shine mala'ikan da Allah yake aiko shi ga annabawa. Ya laitani jaza'an, ina ma ina da ƙarfi, laitani akunu hayyan, ina ma zan kasance ina raye, idh yukhrijuka qaumuka, lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Warqatu ɗan Naufal cikin mamaki da kuma ta'ajibi, yana cewa, "Awa mukhrijiyahum, yanzu so mutanen Makka za su fitar da ni daga gare ta?" Qala, sai Warqatu ɗan Naufal ya ce mishi, "Lam ya'ti rajulun qattu bi misli ma ji'ta bihi illa udi." Ba a taɓa samun wani mutum da ya zo da irin wannan abun da ka zo da shi ba face an yi adawa da shi. Amma abun da zan gaya maka shine, idan Allah ya sa na riski wannan lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garin Makka, to ni na yi alkawarin sai na taimake ka taimako irin na masu ƙarfi. Summa lam yanshab Waraqatu an tuwaffiya wa fatara alwahyi. Summa daga wannan lokacin Warakatu ɗan Naufal bai tsawon rai ba, Allah ya ɗauki ran shi. Daga lokacin kuma wahayi sai ya tsagaita. Wannan shine abun da ya faru. A wannan yana da akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu gane. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunan mahaifan shi, garin shi, inda aka haife shi, jama'an da suke son shi, suke ƙaunan shi, suke cewa mun yadda da amintacce. Amma yau sai gashi Warakatu ɗan Naufal yana gaya mishi cewa mutanenka za su fitar da kai. Manzo Allah yana mamaki, shin abin ya faru ko bai faru ba? Tabbas mutanen Makka sun fitar da manzo Allah daga garin Makka. Lokacin da manzo Allah zai fita daga Makka, yana kallanta bayan ya zo wajen gari, ya juya ya kalli garin Makka, ya ce, "Innaki la ahabbu biladillahi ilallah." Wallahi ke ce gari na Allah mafi ƙaunatuwan gari a wurin Allah. In baicin mutanen cikinki sun fitar da ni daga cikinki, maktartu gairiki, da ban zaɓi wata gari wanda ba ke ba. Da haka manzo Allah ya fita daga garin Makka cikin damuwa, baya ya sai ya bar garin Makka, amma cikin damuwa manzo Allah ya bar garin. Da haka ne Allah sai ya mishi wahayi cewa innal ladhi farada alaykal qur'ana laradduka ila ma'adik. Lallai ne Allah da ya wajabta maka yin aiki da Qur'ani zai dawo da kai zuwa ga mahaifanka. Kuma a ƙarshe Allah ya dawo da shi. Wannan yana nuna maka yadda ake son kowane mutum ya zamto mai ƙaunar ƙasan shi, ya zamto mai kishin ƙasan shi, ya zamto yana jin ƙasan a zuciyan shi, ko da ko mutanen ƙasan nan sun cuce shi, ko da mutanen ƙasan nan sun zalunce shi. Baka da ƙasan da ya fi ƙasan da kake rayuwa a cikinta, baka da garin da ya fi maka garin da kake rayuwa a cikinta. Da haka ko kana so ko baka so, dole ka ƙaunace ta a matsayin mahaifarka. Da haka mu gane, ya ku al'umma, mu yi addu'a. Allah muke roƙo da sunayen shi kyawawa tsarkaka, ya Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka tsarkake zukatanmu. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayin Allah na ƙwarai. Ya Allah, ka sanya aljanna ita ce makoma a gare mu. Ya Allah, muna roƙonka don tsarkin sunanka, don cikan mulkinka, don izzanka. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, kai kake da ƙarfi. Ba mu da iko, kai kake da iko. Ya Allah, duk abin da ya fi ƙarfinmu, ya Allah, ka mana maganin shi. Ya Allah, ka kame hannun azzalumai daga zalunci. Ya Allah, ka kame hannun azzalumai daga zalunci.
Ya Allah, ka taimaki bayinka muminai. Ya Allah, muna roƙonka da ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka azurta mu da arziki mai yawa a ƙasanmu. Ya Allah, ka azurta mu da shugabanni masu adalci. Ya Allah, waɗanda suke kai, ya Allah, in masu shiryuwa ne ka shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah, ka yi mana maganinsu, ka kau da su daga gare mu, ka kawo mana mutanen kirki, ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.